أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. يوم السلام عليكم ورحمة الله. Yau rana ce ta 24 ko da shida, 24 ga watan uku, watan Rabi'ul Awwal, ko ba watan Maulidi ba, watan Rabi'ul Awwal, hijira ta manzo sallallahu alaihi daga Makka zuwa Madina shekara 1444. Yau din ita ce ranar 20 ga watan goma shekara ta 2022. Kamar yadda aka sani, rana irin wannan rana ce da muke karatun littafi na at-tarbiyatu ala manhaji ahli sunnati wal jama'a. To sai Allah ya taimake mu da wata irin babban tsuntuwa. Jama'a, ai kabbara, a ƙara kabbara, a ƙara kabbara. To waɗanda ake gani a nan zaune manyan malamanmu ne na ƙasa. Wannan bawan Allah shi ake kira Sheikh Nura Abubakar As-Salafi. Sheikh Nura Abubakar 'Yar Aduwa As-Salafi. Duk wanda yake hawa social media to ya san malam, in dai ma'abucin social media ne. A tare da shi akwai alƙali, ba zan ce komai akan alƙali ba, kada ya ɗaure ni. Sai an zo ku ji bayanin alƙali. Shi alƙali taka tsantsan ake da shi. Malam Nura shine shugaban ƙungiya ta sulhin aure ko ta jihar Katsina gaba ɗaya. Sannan mataimaki ne na shugaban majalisar malamai a nan jihar Katsina, wato wannan ƙaramar hukuma ta cikin birni ko ƙaramar hukumar birni. Ɗaya ne daga cikin matasa fitattu waɗanda suke wa wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna hidima ba dare ba rana. Idan Allah ya taimake ka, kai ɗan izala ne, Allah ya kai ka jihar Katsina, to abinda zan faɗa yanzu da ba sai na faɗe shi ba, domin wato ya riga ya ne aikin ya riga wato ya gamsa. Don haka kada in cinye mana lokacin karatu, zan so malam sai ya yi mana karatu daga can daga baya na sake dawowa in ga me za a ƙara liƙawa. Insha Allah yanzu kai tsaye za mu je ga malam domin gabatar mana da muhadara wanda zai mana akan manhaji na ahlus sunna insha Allah. Fal ya tafaddal mashkura. Wannan ɗin ko? To labas.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Lakca ko muhadara ta addinin musulunci zuwa ga 'yan uwanmu ahli sunna, malam ya gabatar cewa maudu'in da za mu yi magana a kan shi wato shine manhaji na ahli sunna wal jama'a a dunkule. Ahli sunna wal jama'a suna gudana ne bisa manhaji wanda aka samu bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, addinin musulunci Allah ta'ala ya turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da addinin musulunci a ƙarƙashin Alƙur'ani da sunna, wanda su ne wahayi guda biyu da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi zuwa ga wannan al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki shekara 13 a Makka yana karantar da al'umman musulmi addinin musulunci bisa karantarwa ta Alƙur'ani da sunnarsa. Hakanan ya ɗauki shekara 10 a garin Madina yana karantar da al'umman musulmi addinin musulunci bisa ƙarƙashin wa'annan wahayi guda biyu, shine Alƙur'ani da sunna. Allah ta'ala yana cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Manzo sallallahu alaihi wasallama baya yin magana akan son zuciya, ba abin da yake furtawa sai abin da aka yi mai wahayi. Wannan nassi ya nuna mana Alƙur'ani da sunna wahayi ne daga Allah. Ba wai ƙur'ani ba ne kaɗai wahayi, hatta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ma wahayi ne, kuma su ne guda biyun manzo sallallahu alaihi wasallama yake karantar da su tare, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wato huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Haƙiƙa Allah ya turo manzo sallallahu alaihi wasallama a cikin mutane ummiyai, su ne Larabawa a wancan lokaci waɗanda ba su rubutu kuma ba su karatu. Allah ya turo wannan manzo cikin ummiyai, ya zo kuma yana karantar da su wannan littafi, yana koyar da su addini. Allah ya ce ya tulu alaihim ayatihi, yana karanta masa ayoyin Allah, wa yuzakkihim, yana tsarkake su, tsarki na haƙiƙa da tsarki na ma'ana, tsarki na bayyane da tsarki na ciki, a tsarkake su a zuciya daga dattin shirka da bid'a da munafinci da sauransu. Sannan a tsarkake su daga datti wanda yake na najasa daga dukkan ma'anoninsa. Sannan Allah ta'ala ya ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikima, manzo sallallahu alaihi wa sallama yana karantar da su Alƙur'ani da sunna. Wa'annan guda biyu manzo Allah ke karantar da al'umma, wanda kahin zuwan shi al'umma ta zamo a cikin duhu mabayyani, bata mabayyani. To wannan shine aikin da manzon Allah ya yi ma wannan al'umma tsawon shekara 23. A wannan lokaci al'umman musulmi ba ta da wata ƙungiya na wata aƙida da za a ce ga ƙungiyar suwa ne, kawai kowa musulmi da mumuni, ma'ana kawai musulmi. Sadda manzan Allah yana nan sallallahu alaihi wasallama, al'umma babu wata ƙungiya ta wata aƙida, kawai kowa musulmi, ko a ce kowa mumuni ne a kalma ta gabaki ɗaya, amma babu wata ƙungiya, babu wata aƙida. Dalili kawai manzan Allah na nan kuma kowa na bin karantarwarsa, babu kuma wanda ya darji. Ɗaya daga cikin manyan malamai, al'imam Ibn al-Jauzi, a littafin shi Talbis Iblis, yana bayyana cewa farkon sha'ani na addinin musulunci, al'umma kawai musulmi da mumunai ne, kawai kowa musulmi ne, kowa mumuni, ba tare da sunan wata ƙungiya ba. Dalilin da ya jawo aka fara ware ahalus sunna daga waɗanda ba ahalus sunna ba, dalili ne da ya faru akan laluri na an samu ɓata gari da suka shigo da wasu aƙidu kuma suka fake cikin addinin musulunci.
Manya-manyan malamai sun bayyana cewa bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu manyan ƙungiyoyi guda biyar, waɗanda duk wata ƙungiya a duniya ta wata aƙida ba ta ahlus sunna ba, to wa'annan ƙungiyoyi guda biyar su ne iyayen kowace aƙida a duniya. Daga cikin farkon ƙungiyar da aka fara samu shine ƙungiyar 'yan ƙadariya, ba ƙadiriya ba wanda ake jingina ma Abdulkadir Jilani a matsayin akwai 'yan ɗariƙar ƙadiriya, to ba wannan ba, su wannan ƙadiriya, wannan kuma alƙadariya. Me ake nihi da alƙadariya? Wata ƙungiya ce ta bayyana a ƙarshe-ƙarshen sahabbai mai aƙida cewa wato babu ƙaddara. Alƙadariya 'yan ƙungiyar babu ƙaddara, da haka duk wani abin da ke faruwa ba bisa ƙaddara Allah ba ne. Sannan duk abin da ke faruwa Allah bai san zai faru ba. Sannan duk abin da ke faruwa ba Allah ne ya kasantar da abin ya faru ba, kuma bai rubuta shi ba, sai dai in abin ya faru kicibus ya bayyana ga Allah. To su 'yan ƙadariya shi yasa malamai suke ce masu majusu hadhihi umma, wato su ne maguzawa na wannan al'umma. Dalilin da ya jefa su cikin wannan aƙida, wai wurin ƙoƙarin tsarkake Allah ne a fahimtar su. Suka ce idan muka yadda komi na faruwa bisa ƙaddara, to kenan ga wani musulmi ga wani kafiri, don mi Allah zai yi kafiri kuma ya shigar da shi wuta? Wani ya gaskiya, wani ya ƙarya, wani ya adalci, wani ya zalunci, wani ya daidai, wani ya ba daidai ba, kuma a ce kowannensu Allah ya ƙaddara? Suka ce a'a, in aka yi wannan to za a jingina ma Allah wasu abubuwa wanda bai kamata a jingina ma Allah ba. To sai suka ginu akan cewa babu ƙaddara. Duk wani nassi wanda ya zo cikin ƙur'ani da sunna da ke tabbatar da ƙaddara, to za su yi tawilin shi ko ma su kore shi. Allah ta'ala ya bayyana wurare daban-daban cewa komi yana faruwa ne a bisa ƙaddarawarsa. Aya mafi shahara faɗin Allah ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Lalle mu in ji Allah komi mun halicce shi bisa ƙaddarawa. Komi Allah ya ce mun halicce shi bisa ƙaddarawa. To wannan 'yan ƙadariya sun bayyana a ƙarshe-ƙarshen zamanin sahabbai a yankin ƙasar Basara suka fara bayyana. Wasu manya-manyan tabi'ai suka taho Madina yin aikin umara domin tambayar sahabbai kan sha'anin wa'annan miyagun mutane da ke cewa babu ƙaddara. Cikin sahabban da suka tadda a wannan lokaci akwai Abdullahi ɗan Umar, Allah ƙara mashi yarda. Suka ce ya kai sahabi Abdullahi ɗan Umar, wasu mutane sun bayyana a ƙasanmu suna cewa babu ƙaddara, komi yana faruwa ne kicibis ba tare da Allah ya ƙaddara ba, ba tare da Allah ya sani ba. Sai wannan sahabi ya ce to wa'annan mutane idan kun gamu da su ku ce ni ba ni babu su, su ma babu su babu ni. Ya ce duk waɗanda ke da wannan aƙida to ba sa bisa imani da Allah. Ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata, sai ka hadisin nan da ya zo da rukunnan imani: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Wanda duk al'umman musulmi sun san da wa'annan shika-shikai na imani guda shidda. Idan mutum bai da wannan to bai da imani in ya rasa rukuni guda ɗaya. Kuma ita wannan ƙaddara tana bisa dole ka yadda duk abin da kaga ya faru da ƙaddarawa Allah ne. Sannan duk abin da kaga ya faru bisa ilimin Allah ne, ya san da abin kahin ya faru. Sannan na uku, duk abin da kaga ya faru Allah ya rubuta shi, yana nan rubuce kafin ya faru. Sannan duk abin da ya faru ya faru ne bisa mashi'a ta ganin dama Allah, sai da ya yadda abin ya faru. To waɗannan mutane su ake ce maƙadariya. Wannan 'yan ƙadariya ba wani fati gare su ba, ba wata ƙungiya ba ce mai tuta a wani gari, a'a, aƙida ce tana nan cikin al'umma daban-daban a yau. In kana mu'amala da mutane yau, za ka ga mutanen da ba su yadda da a ce Allah ne ya ƙaddara ba. In abu ya faru za su ce a'a, a ballaka ma Allah, ka a ce Allah ya ƙaddara, kai kai abinka, kai ka jawo, kai ka aikata. Sai su kore ƙaddara Allah, su nuna wanda ya aikin shi ya yi. To irin wannan da yawa suna nan a cikin aƙidu da suka bayyana a yanzu shahararru, wanda aƙidarsu ƙadariya ne. A cikinsu akwai Shi'a. Shi'a ɓangaren ƙaddara ƙadariya ne. Duk ɗan Shi'a ɓangaren babin ƙaddara ƙadariya ne, bai yadda da Allah ke ƙaddara komi ba. A'a, aƙidar shi aƙidar 'yan ƙadariya, duk ɗan Shi'a. Hakanan kuma wanda yake ba mu'tazile, shi ma ɓangaren babin ƙaddara to shi ma ƙadariya ne, aƙidar su guda da kuma mabiya addinin Shi'a. To sai ƙungiya ta biyu shine ƙungiyar Shi'a. Ƙungiyar Shi'a sun fara bayyana ne wato a lokacin halifancin Aliyu bin Abi Talib, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda. Suka fara ƙarfi da fakewa da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa'anda suka keɓance cewa 'ya'yan shi kaɗai, da kuma Aliyu da jikokin manzon Allah na Nana Fadima, Allah ƙara masa yarda. Da wannan suka fake, tunda duk wanda zai zo wurinka da nuna ƙaunar 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ƙyamace shi, za ka ce abin da yake ba daidai ba ne. To sai suka fake da nuna soyayya a zahiri, da nuna kusanci ga jinin ma'aiki, da nuna cewa su suka fi kowa, su ya kamata a ba halifanci, ba Abubakar ba, ba Umar ba, ba Uthman ba. Alhalin ga wa'annan 'ya'yan manzo da jikoki su ya kamata a ba. Suka yi ta nuna mukami da matsayi da nuna an danne masa haƙƙi, har suna ba su darajoji irin na annabawa da mala'iku, wanda har ya kai Sayyidina Ali, Allah ƙara mashi yarda, har suna ba shi matsayi na rububiyya. Suna bayyana cewa wato ɓangaren isma dama imamansu ma'asumai ne, sannan na biyu ba su mutuwa hesar da suka so, sannan kuma duk abin da ke gudana na arziki da wadata da lafiya da kwanciyar hankali imamansu nan ke samar da shi. Har suna bayyana cewa idan ana ruwan sama hadari ya cida aka yi tsawa, to Aliyu bin Abi Talib ne wannan cida da wannan tsawa. Kai hatta kai suna jingina mai allantaka. Akwai wani mutum da ya shahara wanda littafan sunna na aƙida da kuma na Shi'a na aƙida sun zo da bayanin shi, Abu Lu'lu'atul Majusi. Abu Lu'lu'a al-Majusi, wanda duk tarihin duniya ya shahara kan cewa wannan mutume ya tabbata a tarihi shine wanda ya shigo da sisa makirci na addinin Shi'a, ya sa wa mutane mabiyansa cewa Aliyu bin Abi Ɗalibin Allah ne, shi ya kamata a bauta mawa. To lokacin Aliyu bin Abi Talib, Allah ƙara masa yarda, yana raye, ya tattara su, shi Abu Lu'lu'a ya tsere. Afuwan, Abdullahi bin Saba nake so in ce, Abu Lu'lu'a shine wanda ya kashe Umar ɗan Khattab. Afuwan, ina so in ce ne Abdullahi bin Saba al-Yahudi, shi wancan kuma Abu Lu'lu'a al-Majusi shine wanda ya soke Umar ɗan Khattab, Allah ƙara mashi yadda, wanda bawa ne na Mugira bin Shu'ba. To shi wannan Abdullahi bin Saba ya tsere, da aka kama wa'annan mabiya, Ali bin Abi Talibin ya masu wa'azi Cewa ku bar da'awar ni Allah ne, ni ba Allah ba ne, ni bawan Allah ne cikin bayan Allah. Suka ce su ba su yadda ba, shi Allah ne. To ƙarshe ya hukunta cewa sun yi ridda, ya zartar da hukunci a gina rami a gwala mai wuta, duk wanda bai koma daga ra'ayin shi ba a tilla shi wutai. To amma saboda ƙeƙashewa da wannan aƙida, suna ji suna gani ana tilla su wuta, ba wanda ya canza ra'ayin shi. Sai suka ce ma sun ƙara yadda Aliyu bin Abi Ɗalibin Allah ne, domin ba mai azaba da wuta sai Ubangijin wuta, saboda ƙarin hallaka. Ya zo ci Alfirak bayan Firak na Abdulƙahir Bagadadi, ya ce Aliyu bin Abi Ɗalibin, Allah ƙara mashi yadda, ya bayyana cewa abin da ya sa ya yi wannan saboda ya ga aikin nasu ya yi muni, shi yasa ya masa azaba da wuta. Har yake cewa a wani baiti da yake faɗa kan wannan, ya ce walamma ra'aitul amra amran munakkaran ajjajtu nari wa da'autu qambara. Ya ce yayin da na ga al'amarin na mutanen nan ya yi muni, na yi na yi ba su bari ba, sai na rura wutata na kirawo kambar. Kambar ɗin wani bawan shi ne bararre. Kai daga jin kambar kambar to ka san kambaru yana kambare maƙiya Allah, wa'anda ke zagin sahabbai da zagin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan kambaru shi ya kama mashi ana tillasa wuta. Ibn Abbas, Allah ƙara mashi yarda, bai musanta hukuncin jefa su a kashe su ba, amma kadai ya kyamaci da aka sa wuta. Ya ce da dai an sare masu wuya ya gamsu sun yi ridda, amma bai so aka yi masa azaba da wuta ba. To wannan ƙungiya ta Shi'a tana cikin ƙungiya mafi tsuha a cikin ƙungiyoyi wanda ba na ahalin sunna ba. Sannan ƙungiya ta uku shine ƙungiyar Mu'tazila. Mu'tazila wata aƙida ce wadda ita ma ta bayyana, ko da ita afuwa kahinsu Khawarijawa sun riga su zowa. Akwai ƙungiyar Alkhawarij. Alkhawarij su kuma ƙungiya ce wadda wato suke kafirta mai aikin sabo. Duk mutumin da ya aikin sabo a wurinsu ya yi ridda, da ka yi ƙarya, da ka sha giya, da ka yi caca, da ka yi zina, da ka ci amana, ka zama kafiri. Ba sai ka yi shirka ba, aikin sabo za su kafirta ka. Sannan na biyu na cikin manyan aƙidunsu shine duk mutumin da ya shiga wuta to ba zai hito ba, ya shiga ne dindindin har abadan abada. Sannan kuma yana cikin aƙidunsu shine yin fito na fito ga shugabanni. Idan shugaba ya saba yi abin da ba daidai ba, a yi tawaye, a yi zanga-zanga, a yi yaƙin basasa, a yi yaƙe-yaƙe da shugabanni. A wurin wannan aƙida ce ta Khawarijawa. To sun bayyana ne a zamanin Ali bin Abi Talibin da kuma Mu'awiya bin Abi Sufyan, Allah ƙara masu yarda baki ɗaya. Nan suka bayyana a zahiri bayyane, amma kakansu ya bayyana tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zo a littafin Imam Ahmad al-Musnad da waninsa, wata rana an zo wa manzon Allah da dukiyar zinari. Ta ruwaya sun ci daga Bahrain ko daga Yaman. Da aka wannan dukiyar zinari, annabi sai ya ɗiba ya raba wa mabukata har dukiya ta ƙare. Kawai sai wani mutum ya shigo. Mai ruwaya ya siffanta shi, wani mutum ya shigo mai ƙaton kai da ƙwalƙwali da ƙaton goshi da idanuwa zirin-zirin. Ya zo ga sahabbai ga manzo gaba da gaba, ce ya Rasulallah, wannan rabon da kai ba Allah ka nuha ba, sannan ba kai adalci ba.
La ilaha illallah.
Saboda na cikin aƙidar Khawarijawa rena annabawa, rena malamai, Rena magabata, ba su da kunya, gaba da gaba sai su ce ƙarya kake, ba kai kaza ba, kai kaza ba. Aƙidar su ne. Manzo Allah ya ce ni ɗin kai canka, idan ban yi adalci ba wa zai yi adalci? In yi rabo bisa adalci, ban ba iyalaina ba, ban ba ɗiyana ba, ni ban ci ba, al'umma na rabe mawa, amma ka ce ban tsoron Allah, ban yi adalci ba. Manzo Allah ran shi ya ɓaci. Sai Umar ɗan Khattab, Allah ƙara mashi yarda, ce ya Rasulallah, da'ani adrib ulqa, ka ƙyale ni in sare mai kai. Sai manzo Allah ya ce ƙyale shi. Yayin da ya tashi ya juya baya, sai manzo Allah ya ce wannan mutumin a cikin tsatsan shi wasu zuri'a za su hito, idan suna sallah sai ko rena sallar ku, idan suna azumi sai ko rena azuminku, idan suna karatun ƙur'ani sai kun rena naku, amma karatun ƙur'anin bai wuce maƙoshi. Khawarij mutane ne ɗan tsananin ibada, kwana ƙiyamun laili, yin azumi ko da yaushe, karatun ƙur'ani tilawa da harda, amma ba ilimi. Sai tsuran yawan ibada da zafin harda da tilawa, amma ba ilimi, ba bibiyan malamai da magabata. Suke kiɗinsu, suke rawarsu. To maza Allah ya ce na rantse da Allah, in Allah ya raya ni na riski wa'annan mutane, zan musu kisan adawa, su wa'annan kawarijawa. Kuma ya ce alamar su in aka yaƙe su to za a samu wani mutum mai irin nan mata da hannu kan bille. To shikenan tun wannan annabi ya ba da labarin za su bayyana. To ba su bayyana ba sai zamanin Ali bin Abi Talibin, lokacin da aka yi saɓani da shi da Mu'awiya, Allah ƙara mashi yarda. To da aka yi wannan saɓani sai suka nemi a shirya, wannan ya ba da wakili, wannan ya ba da wakili, a zanna a yi sulhu. Sai wa'annan khawarijawa sai suka balle, suka ce inil hukumu illa lillah, hukunci na Allah ne, don me kai Aliyu da Mu'awiya za ku turo wakilai su sulhunta ku ba ƙur'ani ba? To kai Mu'awiya da kai Aliyu duk kun yi ridda. Sai suka balle, wata ruwaya su 6,000, wata ruwaya su 8,000, suka tare wani ƙauye ana ce mai Harura'a a cikin ƙasar Kufa. Nan suka tattaru suna karatun ƙur'ani, suna cin dabino da aswaki, suna ƙiyamun laili. Suka ce kowa kafiri ne sai su kaɗai. To ana nan ana haka, Ibn Abbas Allah ƙara mashi yarda sai ya ce ma Ali bin Abi Talibin, domin daga cikin mutanen shi ne, ba mutanen Mu'awiya ba ne, cikin mutanen Ali bin Abi Talibin ne. Sai ya ce ya kai Aliyu, ka bani dama in je in zanna da su a ilmance. Sai ya ce to na baka dama. Ibn Abbasin tarihi ya gwada cewa sahabi ne ɗan gayu, yana kwalliya, ya shiga mai kyau, ya sa alkyabba, ya fesa turare. Ya zo cikin tafsirin Ƙurɗubi Aljami li ahkamil Qur'an, ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Ƙurɗubi ya kawo Ibn Abbas duk lokacin da ya zo shiga gidan shi sai a ga ya tsaya ƙofar gida, ya sharce gemu, ya gyara gashi, ya goge jiki, ya fesa turare, ya gyara alkyabba, sannan ya shiga gida. Kullum zai shiga gida sai ya yi kyale-kyale, ya gyara, zai shiga ba datti ba ƙazanta, bai komawa gida mutsu-mutsu. Kun ga muya muke yi akasin wannan. Idan muna cikin gida za mu hita, to sai mu kwalliya, mu ƙura a daka, mu fesa turare, sai mu fita mu bar gidan, mu je waje kwalliya a amfana da ita. Idan za mu dawo gida kwalliyar ta ƙare, mun shiga datti, mun shiga mutsu-mutsu, haka za mu dawo gida ba da mun gyara jikinmu ba. Shi ko Ibn Abbas aka san wannan. To sai aka tambaye shi, me yasa kake yin wannan?
Sai ya ce inni uridu an atazayyana limra'ati kama uridu an tatazayyana li. Ya ce abin da yasa nake wannan, ni ina so in dinga yi wa matata kwalliya irin yadda nake son teman kwalliya. Ai duk miji na so mata shi taime kwalliya, to shi me ya sanya ba zai mata kwalliya ba? In da kana so mata ka tema kwalliya, kai ma ka dinga mata kwalliya. To Ibn Abbasin ya shiga kwalliya da ado, ya je wannan ƙauye Harura'a ya tadda Khawarijawa, ya yi sallama ya ce zai shigo. Sun taru wurin su 8,000. Sai ya ce ya zo ne ya zanna da su. Sai suka ce to ya shigo. Da ya shigo aka zanna, tun kafin a fara magana ya suka ce yanzu kai ɗan babban annabi, kai ne ka bai ma duniya kake sa kaya irin wa'annan masu tsada? Saboda su yadi suke sa kaya na zuhudu da gudun duniya shine a jikinsu. Shi ko ya shiga mai kyau, sai suka kama nuna wai ya shige ma duniya. Sai ya ce to wai kun manta Allah ta'ala ya ce qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arrizq qul hiya lil ladzina amanu fil hayatid dunya. Yace kun manta Allah ya ce wa ya haramta wa mumunai kawa da kwalliya wadda Allah ya fitar wa bayinsa? Ba inda Allah ya hana mumunai su yi kwalliya su yi ado majikinsu. Sai suka ce eh, kuma gaskiya ne. To yanzu me ya zo da kai? Ya ce na zo ne akan abin da kuka fahimta in fahimtar da ku, idan kun gane fa ni'ima, in ba ku gane ba shi kenan. Sai suka ce to muna jin ka, in ka faɗi gaskiya ma'ansa, in baka faɗi gaskiya ba mu maida ma abinka. Su ba su da kunya, ‘yan tsaye ne ke turmus. Shi yasa yanzu za mu zo nan gaba muna yin sharar fage ne, za mu zo manhajin ahalus sunna. Duk inda ka ga mutum ya zama tsagera, bai jin kunyan malamai, bai jin kunyar dattawa, ƙiri-ƙiri ƙarami yana wulaƙanta babban malami, ƙarami ƙiri-ƙiri yana sukan manya iyaye malamai, ɗabi'a ce ta kawarijawa. Ba ka jin girman malamanka, kana wulaƙanta su, kana ci masu fuska. To wannan ba aƙida ba ce ta magabata, aƙida ce ta kawarijawa. Ya ce to yanzu me kuke tuhumar Aliyu da Mu'awiya? Suka ce na farko sun sanya wasu mutane su yi hukunci ba Allah ba, alhalin Ƙur'ani ya faɗa kamar suratu Yusuf, inil hukumu illa lillah, hukunci na Allah ne. Sai ce to yanzu in na ba ku ansa kan wannan za ku yadda? Suka ce i, za mu yadda. Ya ce to a wurare daban-daban cikin Ƙur'ani Allah ta'ala ya danka hukunci hannun mutane, kamar daga ciki ɓangaren fidiya ta aikin hajji. Idan mahajjaci an hana shi farauta ya halbo barewa, zai yi fidiya da akuya. Idan mahajjaci ya halbo saniyar dawa daji, zai yi fidiya da saniyar gida. In mahajjaci ya halbo jimuna, zai yi fidiya da raƙumi ko taguwa. Ya ce Allah ta'ala ya ce ya hakumu bihi zawa adilin minku, mutane biyu adalai su za su yanke hukunci na abin da alhaji zai ba da na fidiya. Nan gurin gashi Allah ya ba mutane biyu su yanke hukunci ba shi ba. Yayi? Suka ce yayi. Ya ce wuri na biyu ɓangaren sulhun ma'aurata, idan mata da miji abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, an yi an yi, mi Allah ya ce? Fa ba'athu hakamlihi wa hakama min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Allah ya ce a turo wani mai hukunci daga ɓangaren miji guda ɗaya, a turo mai hukunci daga ɓangaren mata guda ɗaya, su zo su yi hukunci, wannan aure zai gyaru ko bai gyaruwa. Ya ce gashi ƙur'ani ya ba mutane biyu dama su yanke hukunci. Ya ce na fita? Suka ce ka fita. Ya ce to sai mi? Suka ce to abu na biyu, Mu muna tuhumar an yi yaƙi na wato yaƙin Jamal. Yaƙin Jamal tarihi ne amma ba lokaci. An yi yaƙi ne lokacin da aka kai ƙara a ƙasar Makka wurin uwan mu ne Aisha, Allah ƙara mata yadda, cewa su Ali bin Abi Talibin da Muawiya ana ta husuma, ana buƙatar matsayinta na uwa, domin Allah ya ce wa azwajuhu ummahatuhum, matan manzo iyayen duk wani mumunai ne. To ta zo ta sulhunta ‘'ya'yanta. Aisha Allah ƙara mata yadda ta taho da Zubairu da Talha daga Makka suka wota waga zuwa wurin wa'annan sahabbai don ta sulhunta su. Munafukai suka kitsa munafinci, ƙarshe yaƙi ya kauri. A wannan wurin aka kashe wannan raƙumi. Baccin Allah ya kiyaye da a wurin za a kashe uwan mu ne Aisha, Allah ƙara mata yadda. To sai suka ce wai me ya sanya ba a kama mutanen da aka yi yaƙin ba matsayin bayi, dukiyarsu me yasa ba ta zamo ganima ba? Ibn Abbas ya ce wannan ai ba yaƙi ba ne tsakanin musulmi da kafirai, ‘yan uwanmu ne musulmi, rashin fahimta ya haɗa da yaƙin Jamal da Siffin, ‘yan uwanmu ne musulmi, rashin fahimta ya haɗa aka yi husuma, ba yaƙi ba ne bare a ɗauki ganima. Na biyu, ya za a yi mu kama su bayi, kuma mu za mu kama bayi haɗa uwan mu ne, Allah ƙara mata yarda. Suka ce a'a. Ya ce to wannan shi ne na fita, suka ce ka fita. Ƙarshe dai ya ansa masu tambayoyi, ya fahimtar da su duhun da suke ciki. A wurin dawowa sai da ya taho da mutum wurin 2000 suka gane gaskiya, ya dawo da su wurin Ali bin Abi Talib. Amma saura suka tsaya ba su dawo ba, suka tsaya kan fahimtar su duk wani musulmi kafiri ne, su kaɗai ne musulmi. To ƙarshe dai sun kashe wasu cikin musulmi, sun yi abin da suka yi, har Ali bin Abi Talibin ya aika su ba da wanda ya kisa, suka ce ba za su bada ba, kuma kullu na qatalnahu, mu duka ne muka yi kisa. To shine aka turo runduna, aka yi yaƙi da su, aka gallabe su, an kashe na kashewa, kingi sun tsere. Sai na Allah ƙara mashi yarda ya ce to aje a duba cikin gawawwaki. Manzo Allah ya ce akwai alama, cikin alamai za a samu wani mutum mai nan mata da damtse, wato wanda yake kambille kamar hannun mata. To kuma aka yi ta dubawa, aka yi ta dubawa, ba a ga mutumin ba. Sai daga baya a duba, a duba, wani mutum ya mutu kife, ana juya shi sai gashi ya bayyana shi ne mai nan matan. Sai na Ali sai ya kabbara, ya gode ma Allah, ya tabbata su ne khawarijawa, kuma ya tabbata shi ne ya zartar da wannan aiki. To wannan su ne khawarijawa, su ne ƙungiya ta uku. Ƙungiya ta huɗu su ne mu'tazila. Su mu'tazila ƙungiya ce wadda ita aƙidar ta daga ciki mun ce ɓangaren ƙaddara 'yan ƙadariya ne, sannan suna da alaƙa da khawarijawa. Shine duk wanda ya aikata aikin saɓo su a wurinsu to yana bainal manzilataini, almanzila bainal manzilataini, wato shi ba kafiri bane, shi ba musulmi bane. Idan ka sha giya, idan kai caca, ƙarya, zina, kisan kai mai kama da wannan, a wurin mu'tazila kai ba musulmi bane, kai ba kafiri bane. To kai menene? Akwai wani mutum da ba ɗayan biyun nan ba? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, ɗayan biyu. Huwa allazi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Amma ya za a ce ga wani mutum wai shi ba musulmi bane, shi ba kafiri bane? An taba haka? Ba a yin wannan. To amma sai aka ce idan an je lahira fa, sai suka ce dan wuta ne har abadan abada. Kaga ya fassara bayanan duniya, ashe wurin su kawuri ne, domin ai kawuri ne ke dawama a gidan wuta. Sannan aqidar ta gaba su mu'tazila Shine babu ceto. Shi yasa suna kama da 'yan mai tatsini, suna kama da 'yan ƙala, ba yana ida ba. Kun gane ko? 'Yan ƙur'aniyuna da ake cewa to da sunansu ne, amma wanda ke bin ƙur'ani ai zai bi sunna. Illa dai kawai an ce masa 'yan ƙur'aniyuna, abinda ake ni masu cewa ba hadisi. To suna kama da su. Su ma 'yan ƙur'aniyuna 'yan ƙala a wurinsu ba ceto. Duk wanda ya shiga wuta kawai famatan fa'uhum shafatu shafi'ina, da shi suke aiki, a wurinsu ba ceto. Sannan na cikin aƙidar mu'tazila shine yanzu babu aljanna, kuma yanzu haka babu wuta, ba a yi su ba sai an je lahira. Duk abin da Allah ya ce uiddat lil kafirina wuta, uiddat lil muttaqina, su wurinsu ba fi'ili madi ba ne, ba a yi aljanna ba, ba a yi wutar ba sai an je lahira. Sannan a wurinsu aljanna ba har abada ba ne, za ta ƙare. Wuta ma ba har abada ba ne, za ta ƙare. A aƙidar su kenan. Sannan ɓangaren sifat suna da ɓangaren abubuwa ne daban-daban, ba mana bayanin firka ba ne. To wannan su ne ƙungiya ta huɗu, sun bayyana a mafi shaharar tarihi a zamanin Alhassan al-Basari. Ya zo cikin Al-Nihal wal Milal na babban malami Shaharastani, littafi ne na firar mai sifili guda biyu. Alhassan Basari ɗaya ne cikin manyan tabi'ai, kuma ɗaya daga cikin matan manzan Allah Ummu Salama ta rene shi, har ma an ce ta shayar da shi. Da haka babban malami ne. To yana karantarwa a makarantar shi, akwai almajirin shi mai suna Wasil bin Ata. To shi ne asalin Mu'tazila. Abin da ya faru, wani mutum ya zo ya tambaya wurin Alhassan Basari cewa mutum ne aikata aikin sabo kamar zina, shan giya, caca ko ƙarya, me hukuncin shi? Sai wannan tabi'i ya ce wannan mutume mu'minun bi imanihi fasiqun bi ma'asiyatihi, mumuni ne har yanzu saboda imanin da gare na kalmar shahada, amma fasiki ne saboda wannan aikin sabo, da haka ba kafiri ba ne. To wannan almajirin malamin Wasil sai ya koma gehe, da mai fatawar ya hita sai ya bi shi ya ce kai, abinda malam ya gaya ma ba gaskiya ba ne, wannan mutumi fatawar da ke daidai kafiri ne. Eh, ya ce eh. To ana dawowa makaranta gobe sai Wasil ya koma lungun masallaci ya buɗe da'ira. Malamin shi ma ga da'ira, shi ma sai ya buɗe makaranta. Duk abin da malam ya saƙa sai ya kwanci, duk abin da malam ya gina da ka taho sai ya bi ka ya warware, kuma ya ƙi zuwa ya jona a makarantar malam. To wannan malami sai ya ce inna wasila qad itazalana, kun ga Wasil ya ƙaurace mana. To daga wannan ne sai sunan ya bi su Mu'tazila, shine asalin sunansu, 'yan ƙauracewa ma malamai da magabata. To wannan ƙungiya ce ta huɗu mafi tsuha. Ƙungiya ta biyar mafi tsuha ita ce murji'a. Murji'awa. Murji'a su ne wato mutanen da suka fidda aiki cikin imani, shine kawai a dunkule babba aƙidarsu. Me suke nihi da wannan ƙa'ida? Abin da ke imani a wajen murji'a shine kawai muddin kafirta da baki la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, to kai mumuni ne cikakke, da kai da Jibrilu da Mika'ilu da Annabi Muhammadu, Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab da dukkan mumunai matsayin ku ɗaya. Aƙidar su kenan, imani ka furta da baki kawai. Kuma wurinsu imani bai ƙaruwa, imani bai raguwa. Imani abu ne ɗaya, bai ƙaruwa bai raguwa, ba za a ce wani ya fi wani imani ba. Sannan a wurinsu shine aiki na sallah Azumi, karatun Ƙur'ani, gaskiya da amana, sauke haƙoƙa bai cikin imani. Ko kana sallah ko baka sallah, ko kana azumi ko baka azumi, a wurin su kai musulmi ne ɗan aljanna. Aiki a wurin su ba imani ba ne. To murji'a a yau sun fi kama da aƙida ta sufaye, suna kama da aƙidar sufaye, ma'ana ɗariƙun sufaye sun fi kama da su. Shi sa ku lura, mafi yawan 'yan ɗariƙa na ƙadiriya ko Tijjaniya ko sauran hanyar sufaye suna da sassaucin ra'ayi wajen imani. Shine cewa duk abin da ma za ka yi, kai musulmi ne. Ko me kake yi, sai a ce ai yana cewa la ilaha illallah, ko bai sallah, ko bai azumi, ko bai hajji, ko me yake yi, sai a ce yana kalmar shahada, kawai su musulmi ne. Dalili, suna biyo mafalala da aƙidan murji'a. To wa'annan ƙungiyoyi guda biyar, da wato ƙadariya da shi'a da khawarij da mu'tazila da murji'a, duk wata aƙida duniya wa'annan ne iyayenta. Duk wata aƙida wa'annan ne shika-shikai. Duk sabbin aƙidu baki ɗaya a nan ciki suke hitowa. Bayyana wa'annan ƙungiyoyi shine abin da ya ja aka maida wato samar da sunan musulmi ahlus sunna wal jama'a. Saboda ni khawarij sun ce su musulmi ne, ƙadariya, shi'a, mu'tazila, murji'a, kowanensu na cikin musulunci, kuma kowa ya ce addinin annabi yake yi. To ya za a yi muwara na gaskiya? Shine asalin ware ahlus sunna wal jama'a. Amma da ba don zuwa wa'annan ba, da duk duniya ba za a yi wata ƙungiya ba, da kowa zai raye kawai musulmi musulmi. Abin da ya jawo aka yi sunan ahalin sunna wa'annan ƙungiyoyin, da in ba a yi su ba za su kawo ɓaci ga addini, domin kowanensu ya jingina kan shiga addinin amma kuma ga sunansa. To ya za a ware musulmai na haƙiƙa na gaskiya masu bin tafarkin manzon Allah? Sai aka ce a ware ahalin sunna wal jama'a. Kuma sunan suna ne wanda nassoshin ƙur'ani ne. Ahalin sunna dama dai sunnan ne, alaikum bi sunnati, na hore ku da bin sunnata. Kaga 'yan ahalin sunna wa'anda suke riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wal jama'a wa'anda suke tare da jama'an musulmi, su ne wa'anda ba su ɓangare ba, ba su je rabuwar kai ba. A alaikum bil jama'a fa inna ma ya'kulu al-dhi'bu al-qasiya. Na hore ku da shiga cikin dandazo na jama'an musulmi. Kerkeji a dawa yana cinye dabbar da tawari. In kana kallon namun daji, in zaki ko damusa sun bi barewa, in sun bi sun bi, wacce suke cinyewa? Wadda tawari. Amma wadda ke cikin dangi ba su iya cin namanta. To haka duk musulmin da ya ɓangare ya zama nama ga shaidan. Wanda ya zanna cikin tawagan musulmi ya samu amincin Allah. To haka manzon Allah ya karantar da mu, ya ce mai riko da wannan addini, mu tsaya wuri ɗaya, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Ku yi riko da igiyar Allah ku duka baki ɗaya, kada ku rarraba. Allah ya hana mu rarrabuwa. Wala takunu min al-mushrikin min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a, kullu hizbin bima ladayhim farihun. Kak ku zamo cikin mushrikai na daga waɗanda suka rarraba addini ƙungiya ƙungiya, suka zamo ma'ana shi'a shi'a, kowanensu kuma yana alfahari da inda yake jingina gare shi. Allah ya ta'ala ya nuna mana mu haɗe wuri ɗaya, mu zamo muna tarayya a wuri guda. Ya zo a cikin littafin Imam Ahmad al-Musnad da kuma littafin al-Imam Nasa'i as-Sunan. Manzon Allah ya bayyana hadisin Abdullahi dan Mas'ud na faɗin Allah ta'ala, wato wa qul a hadhihi sabili, a ba wannan ba, wato wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kada ku bi hanyoyi za su raba ku daga hanyata.
Ibn Abbas, Allah ƙara mashi yarda, ya ce manzon Allah ya zo ya ja mana layi guda ɗaya, sai ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Wannan ce hanya ta ɗaya miƙaƙƙiya. Wannan ya nuna hanya annabi guda ɗaya ce. Saɓanin ƙungiyoyi, akwai bypass, akwai shatale-tale, akwai wani t-join, akwai roundabout, duk gaya nan. Shi ko hanyar manzan Allah ɗoɗar ɗaya ce samfal, daga kai zuwa annabi ne. Shine wa anna hadha siradi mustaqiman fattabi'u. To sai ya ce gefen wannan hanya ɗaya sai ya ja layuka ƙanana dama da hagu, sai ya ce hadhihi subul, wa'annan ne 'yan hanyoyi, kuma kowace hanya a bisanta akwai shaidani da ke kiran mutane zuwa gare ta. Shine ya ce faɗin Allah ta'ala wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Allah ya hana mu bin hanyoyin wasu mutane. Wa Allah ya ce abi? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Al-imam Tirmidhi da Imam Ahmad sun rawaito hadisi ingantacce wanda ya shahara dangane da al'umman nan sai ta kalkasu gida-gida. Duk yadda za a yi wurin da'awa da wa'azi, musulmi ba za su koma ƙungiya ɗaya ba, kan ma ka kashe kanka. Amma dole ne cikin al'umma sai wasu sun tsaya bisa sunna, wasu kuma sun kauce sun fada wasu ƙungiyoyi. Manzo Allah ya ce Yahudu sun kasu gida-gida 71 a wannan hadisin, Nasara sun kasu gida 72. Sai ya ce wasa taftariku hadhihi al-umma ila 73 firqa. Wannan al'umma ta wukau za ta kalkasu zuwa gida 73. Ya ce kullu hafin na, duka guda 73 'yan wuta ne. Sai ya ce illa wahida, sai dai guda ɗaya. Kenan 72 'yan ina ne? 'Yan wuta. Guda ɗaya ce 'yan aljanna. Allah ya sanya mu cikinsu. Sai aka ce ya manzan Allah, wacce ce? A wata ruwaya sai ya ce hiyal jama'a. Kaga ahalus sunna wal jama'a. A wata ruwaya kuma sai ya ce hiyal lati kanat alama ana alayhi yawma wa ashabi. Ita ce wadda ta tsaya bisa abin da nake kai ni da sahabbaina. Ya ce to wannan ce ƙungiyar ɗaya mai tsira. Da haka a yau ƙungiyarka kowace ce ma, ko mene ne sunanta, sai ka auna tana bisa abin da annabi ke kai sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi. I to ita ce. A'a, ba nan take ba, tana kaza tana kaza, ba na annabi ba, ba na sahabbai ba, ba ita bace. Dawo nan, ka dawo ahalin sunna wal jama'a. Su ahalin sunna ba su da wani aiki sai bin sunnan manzon Allah. Su ba su da wani oga, babu wani wanda suke bi, babu karantarwar kowa sai karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gare shi suke jingina. Saɓanin sauran ƙungiyoyi, kowanne da inda ake jingina shi. Wannan ƙungiya ana aƙida ne, ana addini bisawa ne. Wannan ƙungiya ana addini bisawa ne, sunanta ma da wannan wanan ne. A ce wannan Tijjaniya ta Ashek Ahmad Tijjani, wannan kuma ta Ƙadiriya Ashek Abdulkadir Jilani, wannan ƙungiya ce ta mabiya kaza, ana bin wane ne a addinin shi. Amma kai ahalin sunna wa kake bi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ta'ala ya ce wa in tuti'uhu tahtadu wa ma'alar rasuli illa al-balagul mubin. In kun bi manzon Allah kun shiryu sallallahu alaihi wasallama. Ɗaya daga cikin babban manyan malamai wanda muke ambata yanzu, jagora ko wanda ake jingina ma ɗariƙar ƙadiriyya, idan ka duba Siyar A'lam an-Nubala da Annihaya wal Albidaya wan Nihaya da Ibn Kasir, sun bayyana cewa wannan babban malami Abdulkadir Jilani ahalus sunna ne wal jama'a.
Shi ba su ba ne ba. Yadda ka san dai jinin kyarkeji a jikin Annabi Yusuf da aka laƙa mai sharri, aka ce kyarkeji ne ya cinye Annabi Yusuf, aka sa mai rigar jini, kaga ba ruwan kyarkeji ko? To haka abin da ake jingina ma Abdulkadir Jelani ba ruwan shi. Yau wannan jini ne na ƙarya, to jingina mai Ƙadiriya ba ruwan shi da ita. Irin yadda Kirista suke jingina ma Annabi Isa shine Allah, shi suke bauta, akwai ruwan Annabi Isa? To shi ma haka wannan babban malami yake. Akwai littafinsa yana nan kasuwa, Alguniya da ɗalibi ɗariƙil haƙ, mujalladi guda ne haka tulele, duk ana samun shi kasuwa. Alguniya farkon shi aƙida ne, har aka zo tsarki da sallah da azumi da zakka da mu'amala. A ciki shi wannan babban malami a littafin shi Alguniya ya ce ammal firqatun najiya, amma ƙungiya mai tsira cikin 73, in ji Abdulkadir Jelani a cikin Alguniya ya ce fahiya ahalus sunnati wal jama'a. In ji Abdulkadir Jelani babban malami, alfirqatun najiya mai tsiran nan ita ce ahalus sunna wal jama'a. Ya ce wa ahalus sunna, su ahalus sunna lasma lahum illa ismun wahid, ba su da wani suna sai suna ɗaya, wa huwa ashabul hadis, shine su masu bin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ya nuna mana shaida daga babban malami Sheikh Abdulkadir Jelani, ƙungiya mai tsira ita ce ahalus sunna wal jama'a. Gaba ta ƙarshe, mu ahalus sunna wal jama'a menene tsarin mu? Haka muke kara biti kara zube muna gudana ba tsari? A'a, ahalus sunna muna da manhaji da muke gudana a kansa. Na farko daga ciki shine arruju'u ila kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wa sallama inda tanazu. Ahlus sunna wal jama'a dama ne babban masadar nasu alkitabu was sunna, shine mabubbuga da suke kafa dalili mafi girma, alqur'ani da sunna. Sauran wuraren dalilai sun samu tabbata ne ƙarƙashin kitabu da sunna. Ba na ce wai ba ijma'i ba, ba ƙiyasi ba, amma ina ƙiyasi ya samu wurin zama? Ƙur'ani da sunna. Ina ijma'i ya samu wurin zama? Kitabu da sunna. Shi nake nihi da in takaita mana. To abu na biyu shine ahlus sunna suna komawa ƙur'ani da sunna duk lokacin da aka samu saɓani. Wani ya ce abu kaza sunna ne, wani ya ce abu kaza biɗa ne, to ina za mu koma? Shine mu koma kitabu da sunna, shine maganin jayayya. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul. Idan kun yi jayayya, kun yi saɓani a cikin wani abu, ku maida shi zuwa ga alƙur'ani da sunna. Manhaji na gaba na ahlus sunna wal jama'a shine la tuqaddimu kalama ahadin ala kalamin lahi wa rasulihi sallallahu alaihi wa sallama. Ahlus sunna ba su gabatar da zancen wani sama da zancen Allah da manzan Allah. Ma'ana in dai Allah ya ce, ahlus sunna ba su sauraron kowa. In dai manzan Allah ya ce, to ba a jiran maganar kowa. Ba Allah zai ce ba ahlus sunna ya ce ai malam wane kaza ya ce. Ba za a ka hadisi ba wani ahlus sunna ya ce ai shakka wane kaza ya ce. A'a, da an ce Allah ko annabi sun ce, magana ta ƙare. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi. Manhaji na gaba shine alfirqatun najiya ta'tabiru tauhid. Ahli sunna wal jama'a suna ba tauhidi muhimmanci matuƙa fiye da komai. Ahli sunna ba su da wani darasi ko wani al'amari mafi girma a addinin musulunci irin tauhidi. Shi sa ku lura, duk masalatan ahli sunna ana koyar da tauhidi da aƙida.
Lakcocin ahlus sunna tauhidi, aqida. Wurin wa'azoji, hudubobin juma'a, ana sa tauhidi da aqida. Ba mu wasa da tauhidi da aqida. Za mu yi ma rangwame, za mu kau da kai akan al'amurra na far'iyya, amma ba sauƙi wurin al'amarin tauhidi. Kuma ku lura, duk ƙungiyoyin duniya banda ahlus sunna ba wa'anda suke ba tauhidi mahimmanci irin ahlus sunna. Koyar da shi, nuna mahimmancinsa, nuna haɗarin shirka, yawan wa'azoji kan tauhidi da tsoratarwa kan shirka, ba wanda ke ahlus sunna. Sauran ƙungiyoyi ma ba su ma damu da shi ba. In suna darasi aka gitta aya ko wani hadisi kan tauhidi, za a ga sama-sama an wuce shi. Amma da an zo aya ko wani hadisi kan karama ko wata falala, nan za a kwana a dinga misalai, a dinga misalai, ana cin lokaci. To ahli sunna suna ba tauhidi mahimmanci fiye da komai. Abu na gaba shine ahli sunna wato yusbihuna guraba'a litamassukihim bis sunna. Ahli sunna suna zama baƙi cikin mutane a dalili riko da sunna, saboda annabi ya faɗa: ba da al-islamu gariban wa sayaudu gariba, faɗuba lil guraba. Musulunci ya fara bako, sadda annabi ya kawo shi ana mai kallon sabon addini, ana mai kallon bakon addini, ana tsana, ana kyaran musulmi. Haka addini ya fara. To haka ma yau duk wanda ya riƙe sunna a cikin iyalansa, a cikin dangi, a cikin unguwa, a gari da al'umma, ka riƙe sunna, za a dinga ma kallon bako, ana ma kallon mai kawo sabbin al'amurra, ana ma kallon saniyar ware. To ahli sunna wannan bai sa su ja baya, sun yadda a yi masa kallon bare saboda riko da sunna. Abu na gaba, ahli sunna a manhajinsu tahtarimu al'a'immatal mujtahidina, suna girmama malamai mujtahidai kamar irin su Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad, Imamu Shafi'i, manya-manyan malamai irin wa'annan ahalin sunna na girmama su da sauran malamai a duniya wa'anda aka yadda malamai ne mujtahidai. Har zuwa ma ka zo tarihinka yanzu mu a duniya, a Najeriya ahalin sunna bai da wani malami, bai da wani uba, bai da wani mujtahidi duk ahalin sunnan Najeriya irin Ashek Abubakar Mahamudu Gumi. Allah ta'ala ya gafarta mashi, alƙalin alƙalan Najeriya, uba kaka ga duk wani ahalin sunnan Najeriya. To duk irin waɗannan manyan malamai ɗan ahalin sunna yana darata su, yana girmama su, yana ba su matsayinsu don sun riga ka ga addinin. La yastawi minkum man anfaqa min qabl fatahi wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatal. Bai zama daidai akan wanda ya ciyar da dukiyarsa ya yi jihadi saboda Allah tun kayan fatahu Makka ko kuma sun Hudaybiya. Bai zama daidai da wanda sai daga baya addinin ya yi ƙarfi ya zo ya ciyar ya yi jihadi. Allah ya ce ba daidai suke ba. To kai ma ɗan izala, kai ma ɗan ahalin sunna, ba ka zama daidai. Kai yanzu ɗan 2022 ɗan izala baka zama daidai ba ɗan izala na 1970. Kai sabo ne, kai baka nuna ba. Tsaffin ahalin sunna nunannu sun hika, sun yi izala tun tana tsada, sun yi izala tun tana wahala, suka yi ƙoƙari, ana jifa, ana zagi, ana aisha mata, ana kawurta su, ana la'anta, suka riƙe sunna. Yanzu ko ta yi daɗi, ga fanka, ga haske, sai bayan da hanya ta taushi kuma sai ka zo kana rena dattawan ahalin sunna 'yan izala. Hatta dattawan 'yan ahalin sunna 'yan izala wa'anda ko da ba su ma da karatu, kun ga irin dattawan nan ma akwai wanda ba malami ba ne, dattijo ne, har yanzu muna sallah da su a duk unguwanninmu, kowa na ganin su tun farkon izala da su aka fara. Allah bai sa sun zama malamai ba, don kaddarawa Allah ne.
Mutane da yawa za su yi makaranta, amma Allah zai kaddari wani ya zama malami, wani ya zama ɗan kasuwa, wani ma'aikacin gwamnati. To su wa'annan dattawa da su aka izala, suka riƙe sunna, suka dawo malaman izala, aka dinga izala ba ji ba gani. Yanzu har an zo yau su ba su yi ilimi mai tsawo ba, amma da su ake sallah. To wa'annan dattawa ka dinga girmama su, ka dinga ƙaunarsu, ka dinga shawara da su, kana masa addu'a ta alkhairi. Manyan bayan Allah ne wallahi, waliyan Allah ne, su suka sa hanya ta koma Dunlop ta taushi har kana gudu 220. Da gudu ake 10, 15, 10 zuwa 20 malejin aka ramuka kwalbati da ƙaya. Yanzu ko an sa kwalta Dunlop, kai ta gudu kana sunna iya ƙarfinka. Kuma wa'annan dattawan ne. Da haka matasa 'yan ahalin sunna, 'yan izala, ku bai rena dattawa wa'anda aka yi izala da su, ko da ba sa cikin malaman. To mafi muni kuma shine irin yaran nan marasa kunya, wanda tsohon malami na izala tun ana izala izala yake izala, wai ɗan ƙaramin yaro ya ɗan yi arabiya, ya ɗaya fi'ili mari da fi'ili amri da ɗan fassara, sai kaga ya zo yana yi ma dattijan malamin izala martani, wai bai iya ba, wai ya ɓata wasali, wai ya aikata kaza, ai ba su karatu ba, ai kaza kaza. Ya rena manyan dattawan malaman izala, ɗan tsugulutu, ɗan tsako wanda gashin shi ma bai gama hitowa ba. Da malaman izalai za su ce to zo kai da awon ba romu, na rantse da Allah ba inda zai je. Duk a ce su kau da hannuwansu, a ce ga ka ga Najeriya, mu gani ɗan tsakon nan shaho ɗaya zai cinye shi ya zama balangu. Kada ku ce balangu nake so, dan na faɗi balangu misali ne ya zo. Da haka ahalin sunna na girmama manyan malamansu, suna girmama su, suna ba su matsayi, ba wai dan sun ce ba su kuskure ba, ba ma'asumi sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Manhajin ahalin sunna na gaba, al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, wannan aikin ahalin sunna ne. Manhajin ahalin sunna da'awa, wa'azi, horo da kyakkyawa, hani daga mummuna. Abu na gaba, tunkiru alƙawanin wada'iyya. A manhajin ahalin sunna mu ba mu yadda da dokokin ɗagutu ba, lalura ne, ba mu imani da su ba. Mu abin da muka yadda da shi shari'a. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'ha. Yawwa, abin da Allah ya ɗora manzo shari'a, shari'a ita muka yadda, shari'a ta addinin musulunci. Amma dokoki na ɗagutu na constitution, ahalus sunna bai imani da su ba, sai kan lalura ake ƙaƙaba mai su, amma a zuciya bai imani da su ba. Sannan sai aljihadu bil lisan. Ahalus sunna manhajinsu ana jihadi da halshi, karantarwa, wa'azi, faɗin gaskiya, jihadi da baki. Wal qalam, ana jihadi da alƙalami, ka yi rubutu, ka rubuta wa'azi, ka rubuta gaskiya, ka yada, shi ma ka yi jihadi da alƙalami. Wal mal, sai dukiya, inda gizo ke saƙa. In ka bi ƙur'ani da yawa, duk inda za a kawo wurin aikin addini, kafin a kawo ba da rayuka, to sai an kawo ba da dukiya. Qalat al-a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum. Sai Allah ya ce wa in tudi'u Allah wa rasulahu la yalitkum min a'malikum shay'a. To Allah dai sun gaba ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi thumma lam yartabu, ce wajahadu bimi bi amwalihim wa anfusihim. Jihadi da kuɗi shi ke zowa cikin Ƙur'ani kafin jihadi da rayuwa. Ka zuba dukiyarka, ka zuba dukiyarka, ka yi ma addinin Allah aiki. Na kalli karatun malam yana tura min kullum kullum akan wani bawan Allah cikin masu kuɗi a Katsina, wanda malam shi balan gada ne, ba sunan malam Bala ba, ba kuma gada yake zanna ba.
Hausawa ne. In an ce mutum balangada ne, shine wanda ya je gani ido da ido, shi ba labari ba. To malam ya shaida, ya je ya gani kuma ya ji. To wannan bawan Allah, na kalli bidiyon kuma na tura mashi. Yanzu haka mun yi da shi in na zo Abuja in ga masu da malam su gana su yi masanyin lamba don a ci gaba da yi ma addinin Allah aiki. Me waƙila ma ya zo Abujan nan a daga wannan hawa 10 a ci gaba da gyara wurare ana ƙara aikin addini. To shi wannan bawan Allah, malam har ya ce ya manta sunan shi. Na ji wani gehen malam ya ce shi ne mai ɗan marna. To har na yau malam magana cewa a'a, shi kanan mai ɗan marna ne. Shi sunan shi Alhaji Muhammadu Usman Sarki. Alhaji Muhammadu Usman Sarki sunan shi. Shi ko mai ɗan marna sunan shi Ɗahiru Usman Sarki. Wa da ƙane ne, gidansu ɗaya. To shi wannan mai ɗan marna ɗan uwan shi ne, wan shi ne. Shi ko wannan wanda malam ya zama balangada, inda malam ya zama balangada, to shi ne Alhaji Muhammadu Usman Sarki. Shi kamfanin shi shine gidan man Addusar, gidan man shi na Addusar. Allah Ubangiji ya mai albarka, Allah maduke shi albarka, Allah ƙara mai arziki baki ɗaya. Yana da gidan man Addusar da kuma wani Global, shi ma duk irin fentinsa ɗaya. Sannan yana da supermarket ta Addusar ɗin babba wadda ba abin da babu a ciki. Sannan kuma a Katsina shi ke da gidan zu, gidan namun dawa da zaki da barewa da jimuna da damusa da biri da dai manyan namun dawa. Sannan wallahi kamar yadda malam ya gani, muna cikin wa'anda muka shaida muka gani a Katsina wa'anda ke tsare ƙunshi, ba mu ce manya ba wa'anda suke iyayensa, a tsare ƙunshi duk Katsina ba mu cire ma kowa hula ba, ba mai taimaka ma addini kamar Alhaji Muhammadu Usman Sarki, mai gidan man Addusar, mai kamfanin Addusar Park and Zoo. Duk Katsina babu. Malam ya je ya gani, gidaje ne gina flat guda 8 nan 4. Kai malam ka shaida, ka yi bacci, ka sha shayi. Ga malam Nuhu ma ya je ya sha shayi, ya ci burodi, duk ya shaida. Ɗakuna ne aka gina fat-fat guda 4, 2 bedrooms da kuma ɗakin wanka da komi, da ƙaton falo da manyan kujeru da AC da komi, baka da matsala. Hankali kwance, nan guda 4, nan guda 4, kowane 2 bedroom ne. Kuma abin da ya sa ya yi su ba don neman kuɗi ba, ya yi su don malaman addinin musulunci, ya yi don al'umman manzan Allah. Kawai in aka yi baƙon malami ya zo, mamadin a kai shi otal, ya sauko karuwa za ta hau, ya zo wucewa karuwa ta goga mai jiki, kila ma rawanin shi ya faɗi. Ko ya zo yana hitowa wannan shan ƙwaya, wannan tsamin giya. To sai ya gina wannan wuri don a dinga saukar da baƙi. Watannin baya a Shek Musa Yusuf Asadus Sunnah, shi ma da ya kai man ziyara can ya sauka, shi ma balangada ne, shi ma shaida. Kuma malam bayan ka taho ne mai waya, na ce to muna godiya, malam ya ce a yi ma godiya da wannan masauki, yana ma addu'a da fatan alkhairi. Sannan kuma ni a wurina ina fata wannan ba shi ne daga shi ba, kada a ƙosa, kada ka gajiya, in mun ƙara baƙo ko malam ko wani zan dawo. Wallahi sai mai roma ansa ya ce malam ai wannan wuri ma naku ne. Ya ce wuri ne duk sadda malami zai zo a yi man magana kawai a sauka, bai gajiya da irin wa'annan aikan na alkhairi. Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara kare mana shi, ya ƙara mai lahiya, ya sa mai dawwama kan wannan aikin alkhairi, ya sanya sauran masu kuɗi a Katsina su yi gado su dinga aiki irin nashi. Allah ma duke shi albarka.
Da Abuja.
Har Abuja? To kuna ga ko ina mala'ul lazina amanu ne.
Yawa, a'a, mu biyu ne, akwai mala'ul lazina kafaru, akwai mala'ul.
To kuma Abuja Allah ya sa masu kuɗi su koma irin aikin Alhaji Muhammadu Usman Sarki mai kamfanin Addusar. Allah ma duke shi albarka. To ana jihadi da dukiya, Ba sai mun ta misali ba waɗanda ke shiga aljanna da dukiya. Uthman bin Affan, Allah ƙara mashi yadda, ya zuba dukiya, ya zuba dukiya, har manzan Allah ya ce ma darra Uthmana ma fa'ala ba'da yau, ba abin da zai cutar da Usman duk abin da zai daga yau, saboda ya ba da, ya ba da, ya je ma duk abin da yake so. Saboda ni ya zuba dukiyar shiga addinin musulunci. Sannan ana jihadi da rayuwa inda ya kama a sa rai ai jihadi na takobi a kare addinin musulunci. Wannan ma idan an cika sharaɗa addinin musulunci ya yadda. Manhaji na biyun ƙarshe shine wato shi akwai alama. Abu na ƙarshe, alama wadda za mu ƙara gane mai riko da sunna da gaske. Na farko shine ahalin sunna ƙillatun bainan nas, ba su da yawa, ba su da yawa. Ahalin sunna ba taron yawa ba ne. Kakka rudu suwa suka yawa, suwaye suke dandazo a gari, a'a, suwa ke kan gaskiya. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yana addinin musulunci shi kadai da matarsa, dan uwan shi Annabi Ludu, su kadai yake addini. Amma Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan, lalle annabi Ibrahima al'umma ne shi kadai, shi kadai gayya ne, shi jama'a ne, shi jagora ne. Dalili yana kan gaskiya. Sannan Allah ta'ala ya nuna mana galibi taron yawa taron tsintsiya ne. Shi kan shi ma Annabi Ibrahim ya faɗa wa junubni wa baniya an na'budal asnam, ya Allah ka nisanta ni da ɗiyana akan bautar gumaka. Kamar an ce me ya sanya, sai ya ce rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas, saboda gumaka abin bauta ba Allah ba ya batar da yawa na mutane. Wa in tuɗi akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah, in ka biye ma mafi yawan mutane a doron ƙasa za su batar da kai daga hanyar Allah. Kenan ahli sunna ba su ruɗuwa da taron yawa, ina gaskiyar take shi ahli sunna ke nema. Alama ta biyu wanda mun haɗe ta, ahli sunna guraba'u bainan nas, suna zama baƙi saboda riko da sunna. Ko ina ana ganin su ware, ana ganin su sun ƙi bin kaza, kowa na yin kaza amma su sun ce sai na annabi, kowa na yin kaza sun ce sai na annabi. To wannan shine ahli sunna. Sannan ahli sunna suna bin qur'ani da sunna ne akan fahimtar magabata. Kun ga wannan ƙa'idai, ku riƙe ta matuƙa, tana da muhimmanci. Ku lura, in banda 'yan ƙala, 'yan ƙur'aniyuna, duk aƙidu suna bin ƙur'ani da sunna. Khawarij, mu'tazila, murji'a, shi'a, qadariyya, duk suna bin kitabu da sunna. Ina kitsin yake? Akan fahimtar su. 'Yan bid'a suna bin ƙur'ani da sunna, ina kis yake? Akan fahimtar su. Me yasa muka sha bamban duk da muna bin kitabu da hadisin? Wani sahabi, wani magabaci wannan fasare? In babu sai a ce ba a buƙata, muna nan kan tsohuwar hanya. Da wannan ake tsayannawa lahiya. Amma duk wanda ya tsaya kawai kitabu da sunna kadai bai yi kaini ba akan fahimtar magabata, zai afka cikin matsala da yawa. Abu na ƙarshe shine ahlus sunna wal jama'a, duk sauran ƙungiyoyi suna yi masu taron dangi, ita ko ahlus sunna ita kaɗai ce ahlus sunna. Abin da nake nihi, ku lura, duk aƙidin duniya suna yin sassabci ga ra'ayinsu, suna dunkulewa su yi mu'amala tare, suna haɗewa don su haɗe makai kan ahlus sunna. Duk wa'annan aƙidin da shi'a, ƙadiriya, shazalliya, tijjaniya, ƙur'aniyuna, duk su wane ne suna haɗuwa su yi al'amurra tare, suna yaƙar sunna. Ita ko sunna ita ce sunna, sunna ita kaɗai ce. Amma ni tana nan kuma Allah ya tsare ta har zuwa tashin kiyama. Allah ka sa mu raye kan sunna, Allah ka sa mu mutu kan sunna, Allah ka tada mu kan sunna. Abinda ne daidai Allah ta'ala ya sa mu aiki kan shi, na kuskure kuma Allah shi gafarta mani ya bani ikon gyarawa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Ko dukan ya yawa ne? A takbir. To ina ga can za a miƙa wa alƙali. Na ce ba zan ce komi kan alƙali ba saboda taka tsantsan. Ka san jihar Katsina ta yi fice da wani abu. Jihar Katsina ce jihar da za ka je ka ga mutum cikin ƙasa yana tattakawa yana yaɓe gini, sai ka ɗauka ordinary ne, sai ka taɓo shi a ce PhD gare shi. Ana ganewa Katsina ba? Yauwa, za ka zo ka ga mutum zaune abin shi, kana ganin kamar ba kowa ba ne, sai ka taɓo shi a ce maka lecturer ne, da ka taɓa wannan a ce alƙali ne. Shi yasa ka ga ina kiyaye su, taka tsantsan nake yi. To alƙali, kalma ɗaya ko biyu akan abin da malam ya zazzaga mana. Jazakumullahu khairan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ƙwarai da gaske da irin wannan tarba da aka yi mana da nuna mahimmancin mu da mahimmancin addinin Allah da sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A gaskiyar magana ne ɗan rakiya ne, ba malami ba ne, kuma ban zaci ma zan ce komai ba, da na koyo domin in ce wani abu. Amma a taƙaice ai ba a bari a tsince duka, ya kamata a ɗan ce wani abu ko? Abinda malam ya karantar da mu, Allah ya sa mishi albarka, sannan Allah ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji, kurakuranmu Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kamar yadda aka sani, shi mumini duk inda ya hango alkhairi sai ya bi shi, in kuma shari ne sai ya raɓe sai ya wuce don kada ya same shi. To kamar yadda muka sani, kamar yadda malam ya yi magana a cikin wa'azin shi cewa ba yuyuyu ba ne gaskiya, ba taro ba ne gaskiya, ba yawa ba ne gaskiya, a'a, hujja da tsayuwa akan shari'a shi ne gaskiya. Saboda haka kada ka damu don ka ga ayari an cika titi, ana rawa, ana shegantaka, ana menene, riƙe sunna ka tsaf, shikenan ka hai. Wa in tati'uhu tahtadu wa ma ala rasulikum illa al-balagul mubin. Kuna bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka yi mai da'a, kun hai, kun shiryu. Amma da zara aka kifa an ɓace, dalalan mubina. To a taƙaice, tunda malam ya riga ya buge aiki, in ma ce wani abu kamar na ɓata tsarin, bari in ɗan yi mana tarihohi kaɗan domin wannan ya zame mana aya a rayuwarmu. Abu na farko, halin da muke ciki yanzu, muna cikin wannan wata mai alfarma. Malam ma ya kauce mai ya ce watan wa? Watan Rajab ko Rabiul Awwal ko? Ashe mun san shi. Wani kai tsaye sai ya ce watan me? Sai ya ce watan Maulud, watan Maulidi kenan ko? To kamar yadda muka sani, da ƙauyuka da birane da Allah duk me ake ciki yanzu? Wannan yanayin ake ciki. Wasu ma sun ɗauka kamar shi ne ma kawai addinin Musulunci, wasu kuma suna sane ɓata ne, lalacewa ce, halaka ce, amma bari su yi su ga abin da Allah zai musu. Wa iyazu billahi, Allah ta'ala ya shiryar da mu. Wato duk wanda ya ɗauki wannan hanyar ya tasa malaman banza, su ne shaiɗanu suka halakar da shi, to ba shi da hujja a wurin Allah. Sannan kuma mu ya rage mana duk wa'azozin nan da muke ji nan a cikin birni, kasuwa kake, yar sana'a kake, da ka ɗan haɗa abin da za ka haɗa, to ka sani aiki biyu zai kai ka, da cika haƙƙi in kana da mata da iyali, da kuma ci gaba da wa'azi akan abin da ka ji a cikin birni. Wallahi Allah ba zai baka ba in baka yi da'awa ba. Kowane mutum akwai ƙalubale a kan shi akan da'awa in ya ga saɓo, musamman ga ahalin shi. Amma mu sani, malam yana yawan faɗi, da'awa sai da dawa. In ba dawa a shige dawa, ɗan sabulinka, ɗan omanka, Da za ka ga tsohuwa ta yi lulluɓi, za mu je mu yo kallo ne, ana kaɗe-kaɗe, ana raye-raye. Sabulanka guda biyu kana iya kashe wannan matsalai. Babu aiko ina son mu zo mu gaisa, a to mu je gida yaro ga wannan, a har da wannan, eh, amma ni ko akwai wani abu da ke damuna. Wai kuna ganin ko wannan abin addinin musulunci ne kuwa? Ai ta kai kuma fa haka ne fa. To wannan abin arziki in Allah ya da insha Allah sai ta fara ɗaukar da'awa daga wannan alkhairin. Wannan shine amfanin ka zo nan ka ɗan ji ni'ima, ka je shi ma ka ɗan raba musu ni'ima, ga da'awa kuma ga alkhairi. Muna fahimta? Daga cikin abin da muka ɗan fahimta a baya a cikin ayyukanmu, wa'annan mutanen ba ma ɓacewa ta maulidi kaɗai ba, sun ɗauki a wata aƙida wadda ake ce malam ya kawo mana ita, ita ce murji'a ko? Ita ce a ɗauki wani ɓangare a ce bari a raye a kanta a lalace har ma ya kasance shirkar ta fito fili. Sai ya ga mutum da suma duguzum, wani ma hakitso yake yi, ai magana ce ya shehu, shehun shi ne Allah, gaya ma ne ba zai ba, amma in ka gane ka san abin da yake nufi. Wani mu haka ya ce, malam menene wannan? Na ce dama na ji ana cewa kai ka ɗauka kowa Allah ne. Ya ce a'a, menene wannan? Sai ya ce alif lamun lamun ha'un Allah. Na ce ƙwarai ko haka ne. Sai ya ce to sauƙi hannunka. Sai na sauƙi. Sai ya ce to ina Allahn da na gani yanzu? Na ce ai na warware hannun. Ya ce to ai kai Allah ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bari ku ji kaɗan daga cikin aikinmu. Sai aka kawo kes, wata sai ta zo ta yi ƙara cewa wasu sun yi mata ciki. To wayannan bayan Allah ne, mijinta ne ya tafi sai ɗakinta ya faɗi. Da ɗakin ya faɗi sai suka ce to ke da zama ma a gidanku, ki zo man ki riƙa koyan karatu, in Allah ya ci da ke ha'a baki ɗariƙa. Ta ce eh ya ko kamata. Tana ɗaukar karatu ana ba ta ɗariƙa, can sai ga ciki. Ciki ya banga-banga. Da muka danna su a sel suka ce ba su ba ne. Sai muka ce to a koma police station a yi bincike. Muka gaya wa ahalin sunnan polisawa, muka ce a tatsi bayanai da kyau, akwai ƙanshin gaskiya. Da suka fara jin taɓarya suka ce ni so uku ne, wannan ya ce so huɗu. Kun ga a ko'ina za ka iya yi wa addini aiki. Bayan sun da suka ce to ranka ya mun fa ansa, amma bisa addini muka yi, mu ma mun amfana mata dan mun ba ta ɗariƙa shehu. Kun ga an yi bayayya, sun ba ta ɗariƙa. Allah ya kiyaye wannan halaka, Allah ya kiyaye. To bayan haka abin kunya, sai ga malaman su sun fara leƙo, wato wa'annan dai ai sun dai saba wa karantarwa ne, amma ba haka ake ba. Amma ku sani a ƙarƙashin ƙasa akwai bayanin. Wallahi kamar mu yanzu ba Malam Ibrahim ba ne nan shek, da za mu ga ya saba wa Allah karantarwa sunna, wallahi sai mun shige ɗaki da shi mu ce ka saba wa Allah da manzo, ba haka ake ba. Idan abin ya kai turmin danya sai mu ce ina Balalau, ina Gombe, ina, wallahi mu tare a kan shi. Haka ne kai ƙarshe Allah ya kiyaye ya ce ba gaskiya ba ne, sai mu ƙyale shi. Allah ya kiyaye fa, balle ma ba za a yi ba. To su fa sai an gama taɓargaza, an yi girgiza, an ce dan manzan Allah, wasu ma fatawa suke bayarwa, ai dan manzan Allah ne. Duk hidimar da za ka yi manzan Allah ka je kai ta yi, soyayya ta wuce gaban komai, haka suke karantar da su. To da yake ita azuna dainun, zina bashi ce. Bayan sun yi wannan lalata sai muka tura su can wajen bincike na manyan 'yan sanda, tunda mun ga ana nema a anshi belinsu, gare su je su ɗanɗana kuɗansu. Aiko sun sussuku. Muka tura 'yan jarida, zan turo ma gata mala a tura din mai so za ku ji firar tiryan tiryan. Eh akwai. To a taƙaice dai jama'a ina tausan ku gaskiya, muna cinye muku lokaci, amma a yi haƙuri da mu, baƙi ne. Bayan Allah nan sai da suka yi wata 18. Amma kun san wani abu? Su ma kafin su da aka ce duk iyalan su ma sun samu ciki. Dala na suka samu? Kamar yadda suka ba da ɗariƙa su ma an ba iyalansu. Kai, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye.
Sannan bayan haka, shekaran jiya na je Katsina domin mu taho da malam. Wani ya miƙe a cikin wani kemis ɗin abokin mai ya ce, kai Tajidini gobe zagaye, alhamdulillah rabona da zina tun bara. Ya ce to ai ma kana ganin ni ne matan da za a yi wa kaza, kun san mara kunya bai jin kunya. Ya ce matan da za a yi wa kaza a hotel hotel da sauransu ba a san iyakacinsu ba. Don Allah ka ɗauka baka taɓa sanin alifin ba'un ba. Wannan addinin musulunci ne? Balle ana shimfiɗa littattafai ana karantar da mu. In kuka ji ta'addancin abin ya wuce ne. Sannan bayan haka, matan da auren su ke mutuwa a ranar wallahi ba a san adadi ba. Domin zai ce ni wannan abu na gaji da shi, in fita ke ma ki fita, yara duk su fice. To in kika fita yau a bakin aurenki, ya ce au ka ji sakare hidiman manzan Allah, kai ma zuwa za kai, sai a fice. Da Allah akwai aure ko babu? Baɗi ma an ƙara saki, saki nawa kenan? Akan shekara 3 ya ce a bakin auren, saki nawa kenan? Da Allah za ta ƙara zama a gidan shi ba sai ta auri wani ba? To kullum duk shekara haka ake yi, kuma duk a tattara a yi shiru, wai shine addinin musulunci? Wallahi aiki na gabanmu, iyayenmu na ƙauye, danginmu na ƙauye. Akwai waɗanda wallahi sai an musu uzuri, wallahi ba su sani ba. Amma idan aka karantar da izinin Allah, wallahi za a fahimta. Kamar yadda Ashek ya faɗi a Salafi, aiki ya zama tibis. Yanzu akan mota muka zo, har muka zo nan garin raba kawai muke sha. Mun zo karantarwa, muna zuwa muka ci karo da kaza da shinkafa, muka yi wanka da ruwan ɗumi. Duk karantar da sunna. Sai iyayenmu da suke ƙauye da danginmu sai mu ƙyale su. Kafin zuwan izala, yaya sahabbai suka kawo mana addini? Shi yasa Allah bai ƙyale su ba. Yace was-sabiquna al-awwaluna ko min al-muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan ko sai ya ce me radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri. Wannan aya tace tahta al-anhar khalidina fiha ko can ma ya ce abadan. Sakamakon me? Da'awa da jihadi da suka yi. Annabi Nuhu sai da ya shekara na inna arsalna nuhan ila qaumihi ko falabisa fihim alf sanatin illa kamsina ama. Haka ne sun bi shi ba su bi shi ba. Fa akhadhatuhum at-tufan ko wa hum zalimun. Amma shi yaya da yayi aikin Allah, fa anjaynahu wa ashabas safinati ko wa ja'alnaha ayatan sai ce lil alamin. Wannan ai ya ishe mu ishara. Annabi Nuhu yayi aiki, manzo yayi, sahabbai sun yi, manyan yan izala sun yi, malaman mu jinjinjin sun yi, sai kai daga ganin gida ba za ka taba ba. Aiki ya same mu. Abu na ƙarshe da zan yi magana a kai saboda an gaji shine soyayya a tsakaninmu mu ahli sunna ta ƙara ƙarfi don Allah. Ka ji yanda kake son ƙananka ko wanka ko mahaifinka, ‘yan uwantaka ta musulunci wallahi ta sa dole ka so wannan ɗan uwan naka ko da ya saba maka a ɗinki, Allah ne ya ce. Amma ka ji a wajen kasuwa ka ji haushin shi, ko ya fi ka kuɗi ka ji haushin shi, ko ya auri gaureriyar mata ka ce da ma ni, dukkan su ka saba wa karantar manzon Allah. Kuma ana tunanin za ka iya kaucewa daga cikin waɗanda ake sa rai mumine ne a halin sunna. Bari in ɗan ba da misali domin ya zame mana izina. Wannan abokina ne, shi ƙila ma malam bai sani ba, ƙanwar shi nake aure. Sannan wallahi shi ya kai min ita har gida. Bayan haka da na tashi ƙarawa ma da na taho nan ɗanja, sai ya ce a motar shi za a kawo min amarya da AC, tana baya ina gaba, ina waiga ina ganin abata, shi kuma yana tuƙi. Kuma Allah muna fahimta ko? Saboda haka soyayyen mu ta ƙara akan yanda da waɗanda ba ahli sunna ba suke nuna soyayya akan ƙarya. Bari ba ku wani misali. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Yanzu su wayancan masu shehin nan da sun tawo zaka ji akara maka Allah, ana tabawa, yana wuce azalimi ne, adan iska ne. Kuma da ya ta akara maka Allah, lahiya lahiya, alhamdulillah, masha Allah, sai ce dan iska.
Ba haka suke ba. Shi ma masu baƙaƙen kaya sai ka ce ya amir, da ya kauce in kuna sirri da shi sai ya ce ai da aka je tattake shi ya kama wance. Wa qulubuhum shatta, ƴan banza ne, amma sun nuna ƴan uwantaka. Da za a harbi wani sai ka ce Allahu akbar, ya imam, ya mahadi, sai ya saba sha wuya. Kai ko in ba sa'a ba da kaga an bindige sai ka ce inna lillahi, sai lungu. Kai ya fi dacewa ka tsaya tsayin daka, ko rashin lafiya ko talauci ko neman jari ko wata buƙata, kai iyayenka. Yan uwantaka ta kawo haka. Innamal mu'minuna akhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Bari in takaita nan, abin da yawa, amma gobe Juma'a ko ina fata Allah ya sa malam ya ce wani abu a wajen sallar Juma'a, ko da yake ban san yadda kuka tsara ba. Saboda haka Allah ta'ala ya ƙara haɗa kan musulmai gaba ɗaya, ya ƙara haɗa kan ahli sunna. Sannan waɗannan bayan Allah da suka yi ijtihadi da kawo wannan alkhairi, Allah ya ƙara maimaita mana. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mun ji ta'aliki daga alƙali. Ka san su alƙalai ka kiyaye su. Su alƙalai, wato su alƙalai tsakaninka da su nesa nesa ne. To Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ɗan uwa, alal haƙiƙa in ba wani abu da ya taso ba, mu kanmu ba mu shirya wannan zuwa ba, amma wani dalili yasa aka ce to a taho. To kuma na san insha Allahu an samu abin da aka ɓantala. Tsakani ga Allah, in ba uzuri ba, ba zan so a tsaya da waɗannan karatuttuka ba. Zan so a ci gaba sai gari ya waye. Dama ɗan izala ya saba sai gari ya waye. Idan ɗan izala ya zauna wurin wa'azi, ko yunwa baya ji, ko ƙishirwa baya ji, sai gari ya waye, saboda yana shan ayoyi, yana shan hadisai. To haka ɗan izala yake. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. So ƴan uwa, muna tare da waɗannan malaman nan da kwana 2. Idan Allah ya sa da rabo, za mu ga yiwuwar cikin kwanakin su sake dawowa a nan. Idan kuma Allah bai yi ba, sai wani jikon kuma. Idan kuma kun shirya, sai ku yi gayyata. Yau ya zama kun shirya gayyata za ku yi don a zo a turara abin da za a turara. Dan da kaji an ce as-salafi, to as-salafin ne. Yawa salafiyya ce ta gaskiya, tunda yanzu an riga an ware tsaba, an ware mai tsakuwa. Tsaba daban yanzu, tsakuwa daban. Yanzu wanda yake sunna da mai sunsuna yanzu ya gane haka. Wanda yake dan bid'a ne, inda ya sauti na kai mashi, to magana ce ta ya dawo sunna kawai, ko kuma ya san inda yayi. Idan magana ta riga ta me ya katta bayyana rushudu min algai, gaskiya ta riga ta me ta bayyana. To insha Allah akwai wasu abu ne.
To jama'a, ku ce alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Lokaci ya tafi. Fatanmu dai Malam Nura as-Salafi, yanda kuka ji as-salafin, wallahi as-salafi ne. Dan mun je Katsina mun ga salafanci, mun ga alkarama as-salafiyya. Allah ya saka masa da alkhairi da ɗan rakiyarsa alƙali. Suna wutowa muka je Dutsen Alhaji muka tarbo su. Daga Dutsen Alhaji muka yi su hotel, daga hotel muka yi nan ba hoto.
Masaukin ƙungiya.
Masaukin ƙungiya a can suka sauka. Insha Allah. To Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar yadda Malam Ibrahim Aliyu Kaduna ya yi bayanin cewa wani uzuri ne ya kawo su, muka ga cewa to bari mu ci fi tsuntsu biyu da jifa ɗaya, ba da dutse ɗaya ba, da jifa ɗaya. Inda dutse ɗaya ne ba hikima a ciki. In kai jifa guda ɗaya ka ɓaro tsuntsu guda biyu shine hikima, amma dutse ɗaya za ka iya ɓaro tsuntsu 10. Duk da dai Hausan da ya ne na so akwai abin da ya kawo su, da kuma insha Allah ta'ala ko suna nan ko ba sa nan za a bayyana abin da ya kawo su. Alkhairi ne, alkhairi ne. Akwai dan uwa babban malamin mu Dr. Abubakar Aliyu Bama, ɗan ƙasa, ɗan garin Bama, wanda ya yi Idahul Ma'ani, ya yi mujalladi 4 na Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an. Kila kuna jin labarin shi. Manya-manyan jigajigan limamai da malaman izala da littafin shi suke yin tafsiri. To ya ga tafsirin ya yi nauyi, ire-irenmu wanda Digiri kaɗai muka yi, ba mu kai masters ba, yana ba mu wahala wurin karantawa. Yanzu sai wani tafsiri mai mujalladi 2 ya sanya masa suna Tafsirul Mawdu'i li Ayatil Qur'anil Karim. To wannan muhimma ita ce ta tado Malam Nura As-Salafi tun daga ƙasar Katsina, zai zo yana cikin kwamitin da za a zauna a tattauna a gaya za a yi wannan alƙur'ani, wannan tafsirin mawdu'i ya zama an yaɗa shi a duniya. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya saka ma Doktor Abubakar Ali Bama da kuma malaman da suke ta taimakawa kan wannan aiki, Allah ya saka musu da alkhairi baki ɗaya. Malamin mu da ke ta karantar da mu dare da rana, Malam Ibrahim Aliyu Kaduna, muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara daga darajar shi duniya da lahira, ya kare shi da karewansa, ya kare shi daga dukkan sharrin da ya sani da sharrin da bai sani ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. To jama'a, insha Allah wannan shine ƙarshen wannan muhadara da ba za mu so ta tsaya ba, sai Allah ya haɗa mu a wani jikon. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.